Kasuwa ya rikice a ranan da wata mata ta maƙale a cikin kujeran banɗaki. Manyan maza masu ƙarfi suna ja, kujeran ma na ja. Da wasa hakan nan kujeran nan ta haɗe matan nan. Duk ƙoƙarin da sa hannu da aka yi, babu wanda ya iya cece matan nan a ranan. Wannan banɗakin shi ne kaɗai banɗakin birni da suke da shi a wannan ƙauyen. Ɗakin sarkin ƙauyen ne ya gina ta, ya rage ƙazanta da datti. Da shike duk wanda ya matsu, sai dai ya je daji ko a yi a hanya. A ranan kam kowa ya yi mamaki kuma magana ta bazu. Tun lokacin 'yan ƙauyen kowa na gudun shigan banɗakin nan. Wata rana a ranar kasuwa, sai ga wata baƙuwa ta zo, ta matsu kuma tana so ta yi amfani da banɗakin. Ana kiranta Maimuna. Da an ga tana tafiya za ta je wurin nan, sai mutane suka ja mata kunne cewa ke fa, babu wanda ke shiga wurin nan. An rasa wata mata kwanakin baya, har yau babu wanda ya san abin da ya faru. Maimuna ba ta yarda da su ba, ta ce ba ta taɓa ji wai banɗaki na cin mutane ba. Amma da shike sun ce haka ne, bari ta shiga ta gani da idonta. An yi an yi a hana ta, amma matan nan ta ƙi jin magana, hakan nan ta buɗe ƙofan ta shiga. Mutane sun taru, an zara ido, ana jira a ga me zai faru da ita a ciki. Ita kuma Maimuna da ta shiga, abin farko da ta lura shi ne banɗakin na da bala'in datti. Ita mace ce da take daraja tsafta. Ƙyama ma bai barta ta zauna a saman kujeran ba. Sai ta nema ruwa da tsintsiya, ta shiga goge-goge da share wurin nan. Ta ɗauka lokaci tana goge kowane lungu a hankali sai ka ce ɗakinta. Da mutanen da suke jira a waje ba su gan alama Maimuna ta fito ba, suka fara ƙoƙari yadda za su buɗe ƙofan. A tunaninsu banɗakin ya sake haɗe ta. Amma da suna ƙoƙari sai kawai ta buɗe ƙofan ta ce musu ta gama. Kowa ya yi mamaki. Maimuna ta wuce su ta shiga kasuwa yin siyayyanta. Da mutane sun ga Maimuna ta yi amfani da banɗakin babu abin da ya same ta, sai aka dawo amfani da shi. Duk tsoron da da suke ji ya warware. Cewa matan farko da banɗakin ya haɗe ta, hala kilan ba banɗakin ba ne, wani abu ne ya faru da ita. Bayan kwana 2 wani dattijo ya je amfani da banɗakin nan, da ya shiga ya rufe ƙofa. Ya yi kusan awa 3 ba a ji motsi ba, ba a ga kowa ba. Mutane suka taru aka je aka balle ƙofan, aka ga babu kowa a ciki. Sai kasuwa ta rikice, ana ta hayaniya an taru. Wasu sun ce a nan baran sai an rushe wannan banɗakin a take. Wasu kuma sun ba da shawara cewa kar su je su rushe su taɓa wani abin da bai kamata ba. Abin da zai faru, a nema Maimuna ta zo ta sake shigan wannan banɗakin a gani ko za ta fito lafiya lau. Matsalan dai shine Maimuna ba 'yar ƙauyensu ba ne, tana zuwa daga ƙauyen kusa ne, kuma sai dai a jira sai ranar kasuwa. Bayan sun tattauna tsakanin junansu, sai suka yadda za su jira Maimuna. A ranar kasuwa, tun daga tasha ana nan ana jiran Maimuna. Tana saukowa sai gashi nan 'yan ƙauyen suka same ta, aka cika ta da tambayoyi kuma aka ce ana so ta shiga wannan banɗakin tunda ta nuna alama ita ba ta tsoro. Maimuna ta yi musu dariya, har da wasa cewa a'a, da manyan maza da mata haka kuna tsoron banɗaki? Maimuna ta shiga ta rufe ƙofan, ta sake ganin banɗakin nan da datti. Ta nema ruwa, tsumma da tsintsiya. A hankali tana goge tana waƙa. Su kuma a waje suna jira su gan fitowanta, har wasu sun jingina sun sa kunninsu ko za su ji wani ƙara. Da Maimuna ta gama share banɗakin nan ta yi amfani da shi, ta fita lumus babu abin da ya same ta. An yi mamaki sosai da aka gan fitowanta, sai suka kama ta sun ce to ai ita ba za ta bar ƙauyen nan yau ba sai ta faɗa musu me take yi a cikin wannan banɗakin da har idan ita ta shiga bai haɗe ta, amma idan 'yan ƙauyensu sun shiga sai abu ya same su. Maimuna ta ce musu babu abin da take yi, ita dai abin da ta lura da wannan banɗakin Kullum ta shiga kamar ta yi amai, akwai tsabar datti. Ita bata san ma yadda suke amfani da wurin nan ba. Ba swa goge ta, ba swa share ta. Ba su rasa ruwa ba, kuma ga kayan shara. Bata san dalilin da ba sa goge wurin nan ba. Hala akwai aljani a cikin wannan banɗakin kuma bai son datti. Ta ce musu a cikinsu ta tabbata babu wanda ya taɓa goge wannan banɗakin. Kawai sai su shiga su yi amfani da shi, sai su bar shi a hakan nan. Sun amince da maganan da Maimuna ta faɗa. Sai aka yi taro. Sarki ya ba da doka cewa duk wanda ya yi amfani da banɗakin ya yi ƙoƙari ya wanke ta, ya goge ta kamin ya fita. In har ka shiga amfani da ita kuma ka gan alaman datti, ka yi ƙoƙari ka goge kamin ka yi amfani da ita. 'Yan ƙauyen suka yi ma Maimuna godiya, har sarki ya ba ta babban kyauta. Maimuna ta ƙara nuna musu hanyoyin da za su ƙara yi su ƙara tsafta tsakanin junansu a wannan ƙauyen. Tun lokacin 'yan ƙauyen ba su sake samun matsala da wannan banɗakin ba, bai sake haɗe kowa ba, kuma su ma sun bi duka dokan da aka sa saboda a taimaka ma kowa. Kaman karin maganan da Hausawa sukan yi cewa idan baka wanke hannu ba, ba za ka ci tuwo lafiya ba. Yana da kyau mu kula da abubuwan da muke amfani da su, musamman idan ba mutum ɗaya ke amfani da shi ba. Labarinmu mai zuwa ranar Juma'a ana kiranta Miji Mai Warin Jiki. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen wannan labarin. Ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi commenting. Ina so ku yi commenting ku rubuta daga wane gari kuke jin wannan labarin. Wa'inda ba su yi subscribing ma tasha na ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ina da labarai masu daɗi. Wa'inda kuma tun da sun yi subscribing, ina matuƙar ƙaunanku, ina godiya. Na gode sosai. Thank you. Bye.